Mutum ne ya tashi ya yi sahur, bayan ya yi sallar asuba sai ya kama, sai ya kwanta. Bayan ya tashi sai ya yi mafarki.
To, in na fahimci tambayar, tambaya ce game da mutum ya yi mafarki ko?
Na'am, shi ne.
Mutum ya eh?
Ya yi mani.
To, yana magana ne akan wataƙila wanda ya rubuta wannan bai. To, mutumin da ya sahur, bayan ya sahur, ba ma sai sahur ba, bayan asuba ba, ko yanzu da aka kusan shan ruwa wani ya kwanta bacci sai mafarki yana saduwa da mace sai ya gama ni, to azumin sa yana nan. Abin da zai karya masa azumi shine wato ya kasance yayi mani ta hanyar jima'i, ya kasance ya sadu da mace, ko da bai mani ban ya sadu da mace turmi da taɓarya, azumin sa ya kare. Sai kuma mani ta hanyar jin daɗi, ta hanyar kamar wasa da gaba ko kallon mace ko wasa da mace, mani ya zuba. To wannan ne wasu cikin malamai ke ganin wannan ya karya azumi, yayin da wasu cikin malamai ke cewa babu abin da yake karya azumi sai ilaji, jima'i turmi da taɓarya tsakanin namiji da mace, wannan shi yake karya azumi. Suka ce dan namiji ya rungumi mace ko ya ta kallon mace har ya inzali, ko ya wasa da ita har ya inzali, suka ce azumin sa bai kare ba. Suna kowane ɓangare suna da hujjoji. Daga cikin masu wannan maganar akwai wannan ya ɗauke, akwai a daga ina ne? To wancan ne babu shi yasa nake jin an gane ko kun san abin. To daga cikin masu wannan ra'ayi akwai al-Imam Shaukani alaihi rahmatullah a cikin Nailul Awtar. Shaykhul Albani a Silsilatu Ahadith Sahiha ya tattaro wasu hadisai da suke magana akan haka, ya rinjayar da cewa inzali kadai baya fitar, baya kare azumi. Kowane ɓangare sun kawo hujjoji, babu lokacin da za mu tattauna akan hujjojin, amma a taƙaice hujjar da aka fi niza'i akan ta shine hadisin a yada'u da'amahu wa shahawatahu min ajli, mutum ya bar sha'awarsa da abincinsa ta dalili na, ma'ana mai azumi kenan. Suka ce kenan duk mutumin da ya yi sha'awa ta kowace fuska, ta fuskar jima'i ne ko ta hanyar inzali ne, in dai ya ta hanyar jima'i ne ko ta hanyar wasa ne, in dai ya inzali bai bar sha'awarsa ba, azumin sa ya kare. Da Allah an fahimta. Sai kuma nasoshin da suke kawo na cewa ne wani ya je ya afkawa matarsa a gida da rana tsaka, annabi ya ce sai ya yi ne yau wanda aka kawo abin nan ɗin nan. To shi ma suna cewa to shi wannan hadisin na wanda ya jima'i ai nassi ne sarihi, jima'i ba inzali ta hanyar wasa ba. Shi kuma wancan hujja da kuke kawo ta ayada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahatahu min ajali, sha'awa da aka ambata suna ne wanda yake am, zai iya ɗaukar ma'anar sha'awa, hatta abincin zai iya shiga ciki. Amma tunda an keɓance abinci da ambato, to sha'awa anan tana koma ɓangaren jinsin jima'i, ita kuma sha'awa faɗi gare ta, jima'i ya shiga ciki, an gane ko, wasa ya shiga ciki, hatta kallo da ido ya shiga ciki. To idan an ce yin inzali ta hanyar wasa da mace ya karya azumi ta dalilin hadisin ayadau da'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, sai a ce to wanda ya takalla ma, ya takallan mace har ya inzali, shi ma azumin sa ya kare. Kuma duka sun yi ijma'i akan namijin da ya kura mace ido garin kallanta da sha'awa ya inzali, azumin sa bai kare ba. Kuma shi ma sha'awa ce, bal ma ayadau da'amahu wa sharabahu min ajli wa shahwatahu min ajli, hatta kallon yana cikin sha'awar, sai a ce ita ma ta karya azumi. Da wannan ne su Shekul Albani da su al-Imam Shaukani, hatta mai littafin Fiqhul Muyassar ya rinjaye da wannan magana. Ala ayi halin, na taɓa ardin mas'ala din, na binciko ta a cikin Silsilatu Ahadith Sahiha ta Albani, za ga mas'aloli ne da malamai suka yi saɓani, yayi magana mai kyau akai. Abin da ya rinjayar, inzali ba ta hanyar jima'i ba baya karya azumi. Daga cikin wasu sunan suke kawa kamar na Aisha radiyallahu anha tana faɗin annabi yana yin sumba, yana wasa da mace. Tana kawo wannan, suna kawo wannan, bal ma wasu suna ganin sunna ne mutum ya wasa da macen da sauransu, yayin da wasu suka karɓi wannan hadisin a matsayin hujja cewa hakan yana karya azumi, domin abin da ya halatta shine ba annabi ta ce ayyukan yamliku irba, ayyukan yamliku, wa zai iya mallakar sha'awarsa, ko kuma wa kana amlakukum al-irbihi, shi zai iya ko yana azumi zai iya wasa da mace kuma bai kai ga wancan haddin ba, sallallahu alaihi wasallam. Wasu waɗancan ɓangaren su Albani suke cewa abin da take nufi, kai za ka wato ba zai wuya wanda ita a fahimtar ta a zatanta wanda bai kai matsayin annabi bai iya wasa da mace ba tare da ya sadu da ita ba. Duk wanda ba annabi ne in zai wasa da mace ƙarshe sai ya sadu da ita in ya kai wannan gayar ta sha'awa. To wasu ana ce ta saɓani, ba wai ana nufin zai wasa da ita ba tare da ya inzali ko ba dai menene, mas'ala ce khilafiyya. Sai dai mu sani abin da jumhurin malamai suke a kai, duk mutumin da ya inzali, Malik, Abubakar, me ake cewa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa, Jumhurin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, wancan asar din zuwa Ibn Abbas ake jingina shi cewa hakan baya karya azumi, amma gaba ɗaya sahabbai abinda ake nakaltuwa galiban idan mutum ya inzali ta kowace fuska ce azumin sa ya karye. Saboda suka ce duk abin da ake ji in an yi jima'i shi ma wancan shi ake ji, shi kansa jima'in ƙarshen sa shine a inzalin. Sai Albani ya kama su da wata hujja, ya ce to ya rage kuma ku yi masa haddi. Ya ce in kun ce duk abin da mai jima'i yake ji shi mai inzali ya ji, shi kansa jima'in ƙarshensa shine mai inzali, to idan wani da zai je wasa da mace inzali, sai ko wajabta a yi masa bulala in ba shi da aure, yana da aure a jefe shi tunda ya ji abin da ake ji. Da haka yace kiyasi ne ma alfarin. To amma ni ma ina ganin akwai nazari ga maganar Sheikhul Albani. Me yasa na ce akwai nazari? Shine ai mas'alar jima'i mas'ala ce ta saka mani a mahaifan wata mace, shi kuma wannan bai kai wancan haddin ba. Wancan saka manin a mahaifar da matar da ba taka ba zai bayar a haifa dan wani a gidan wani, zai wa bayi da mai haifar wani ɗa da za a jefa a bala'i ba shi da uba, zai bayar da tozarta wata mace da sunanta wata mace sharri a cikin cikin mahaifarta. Kaga wannan shi sai janyo aka mai wajabta haddi. Amma yin inzali ba ta hanyar saduwa ba, babu wancan ɓannar a ciki. Sai zama to ta fuskar azumi za su yi tarayya da juna wajen bata azumi, da inzali ta hanyar wasa da ita ta sun yi tarayya wajen bata azumi, amma sun raba ta fuskar hukunci, domin wajen ka rungo mace kai inzali babu ɓannar haihuwar wani a ciki, amma ka sadu ita akwai ɓannar mai samun ciki da haihuwa. Wadih. Da haka magana mafi ƙarfi ta malamai shine duk wanda ya inzali ta hanyar wasa azumin sa ya ƙare, amma ta hanyar mafarki fa wannan ai ba da niyya yayi ba, bai ma sani ba. Sannan sun haɗu akan da za a zo da bulala a tafkawa mutum zafi da wahala kawai sai inzali, azumin sa bai ƙare ba don bai fita ta dalilin jin daɗi ba. Sannan sun haɗu akan inda za a gaya wa mutum wata magana mai daɗi ta farin ciki, zallar farin ciki, sai inzali, suka ce wannan ma azumi bai ƙare ba, domin me? Ai ba daɗi ne na ɗabi'a ba, daɗi ne na farin ciki. A ɗabi'a sa baya yin inzali, nau'i ne na wahala yasa har shi ma yin inzali. Wallahu ta'ala alam. Allah ubangiji amfani da mu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi.